Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai dacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Talata 17 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta musanta labarin da ake yadawa cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Faransa ne domin ba shi da lafiya. Daniel Bwala, hadimin shugaban, shine ya musanta batun tare da cewar shugaban ya tafi ziyarar aiki ne kuma yana ci gaba da gudanar da ayyukansa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kori shugaban jami'ar Ekiti Farfesa Abayomi Sunday bayan zargin da wata babbar ma'aikaciyar jami'ar ta yi masa na zargin yin lalata da ita. Idan za ku iya tunawa, a makon da ya gabata mun baku labarin yadda hukumar gudanarwa ta jami'ar ta musanta zargin yin lalatar da ake yi wa shugaban wanda wata babbar jami'ar, wato ma'aikaciyar Folasade Adebayo ta yi masa. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun yi watsi da batun yin haɗakar jam'iyyu domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad shi ne bayyana haka bayan da suka cimma matsaya a yayin wani zama da suka yi a jihar Ogun domin tattauna al'amuran cikin gida. Mutane 52 ake zargi sun rasa ransu a sakamakon sabon harin da aka kai ƙauyukan Zike da Kimafa a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato. Rahotanni sun ce an kai harin tun a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare da wato kuma zuwa yammacin jiya Litinin aka gano gawarwaki sama da 50, yayin da wasu ke kwance a asibiti bayan rauni da suka samu daban-daban a jikinsu. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar ƙasa a Najeriya EFCC ta kama mutane 19 da take zargi da aikata damfara ta yanar gizo. Kama mutanen ya biyo bayan bayanai da aka samu waɗanda wato wanda ake zargin wasu da aikata damfarar ta yanar gizo wanda hakan ya saba wa dokar ƙasa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mauni lafiya.